Shaiɗan ne ya kira Annabi Isa. Kiristoci suna capitalizing cewa in the book of Matthew chapter 3 verse 17 akwai murya daga sama. Lokacin da za wa Annabi Isa baptism, sai murya daga sama ya ce, "This is my beloved son in whom I am well pleased." To ana ce wai murya daga Allah kenan, wai muryan Allah ne. Akwai wanda yake John 3 verse 16 yana cewa, "For God so loved the world and gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life." Ana ce muryan Allah ne. To wannan murya bai na Allah ba ne. Annabi Isa ya karyata su a nan inda yake cewa duka muryan Shaiɗan ne, ba na Allah ba. Dalili kuwa muryan Shaiɗan ne, mu duba the book of Luke chapter 4. Ina gaya muku wannan domin saboda in wani ya kira Annabi Isa dan Allah ne, ku ce in nuna muku wannan, ku kafa hujja da wannan. In ba in ya gagare ku, ku neme ni. Luke 4 verse 41. Luke 4 verse 1. Read and I quote. And the devil also out of, wato an hada mutane da yawa marasa lafiya, kutare ne, gulagu ne, makafi ne, da ga sunan sun hadu, sai Annabi Isa yana zuwa. To don cut it short. And the devil also came out of many, crying out, saying, "Thou art the Christ, the Son of God." Sai da ya hangi devil, Iblis, suna shi kenan, Shaiɗan. Shaiɗan sana'an shi ne, sana'an Iblis ne, kamar yadda ake ce tela sana'an mai dinki ne ko? Shi kan shi tela, amma sana'an shi tailoring ko? To lecturer shi suna kan shi kenan ko? Amma lecturing sana'an shi ko? To teacher sai shi kan shi kenan ko? Sana'an shi teaching ko? Shaiɗan bai sunan shi ba ne, Iblis ne ainihin sunan shi. Shaiɗan sana'an shi ne, ina Iblis din ne. To sai ce, the devil came out of many crying and saying, "Thou art the Christ, Son of God." Sai devil, wato Iblis, Shaiɗan, sai zabura daga cikin mutanen nan da aka tara, sai na da ya hangi Annabi Isa, na kasan Shaiɗan da Annabi ba za su kasance wuri ɗaya ba. Sai zabura yana tafiya yana ce, "Na san ka, kai ne Annabi Isa dan Allah." Me Annabi Isa ya ce mishi? And he rebuked them, suffer him not to speak. Sai ya hana shi, kada ka sake kira ni haka. Sannan waɗanda suke tare da shi ya ce, ku masu ji, kada kowa ya sake kira ni cewa ni dan Allah ne. Kaga Annabi Isa ya da cewa a cire shi dan Allah ne a nan? To saboda ya kara sani miliyoyin nan da kuke ji da aka cire na fara fada, mu duba John 5 verse 37. John 5 verse 37 zai nuna mana. John 5 verse 37, abin da yake kunsa a ciki. John 5 verse 37. Annabi Isa da suna cewa murya nan daga Allah ne, sai Annabi Isa ya karyata su cewa ni ba dan Allah ba ne. And the Father, wato mahalicci na, himself which has sent me, wanda ya turo ni, had borne witness of me, ya san cewa ni bai ɗa ba ne, ya sani. And ye neither heard his voice at any time. Ku ba ku taba jin muryan shi sau ɗaya. Kuna ce wancan muryan na Allah ne. Annabi Isa ya ce ba daga cikin ku akwai wanda ya taba jin muryan Allah? No, or seeing his shape, ko kuma ku ji ku gani shape, kamaninsa. Ba wanda ya taba jin muryan Allah, ba wanda kuma ya taba gani kamanin Allah. Don haka kiran Annabi Isa cewa dan Allah, Shaitan ne ya kira, kuma Annabi Isa ya hana shi. Bai mutum ne, Allah ne ya fada ba.
Wato muna da wani session ne wanda za mu yi da kai wanda Mun tashi yasa ka ji nake abin nan.
To.
Lallai za mu zauna, za mu daɗe da, amma abin mun raba shi session session insha Allah.
To.
Na biyu, hakika mun karu ƙwarai da gaske da waɗannan bayanai da muka samu ƙwarai da gaske. Amma ni babban abin da nake cewa, Prof, a cikin ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, ko ka yi wasu rubuce-rubuce akan waɗannan topics ɗin da ke so mu rufe?
Kwarai. Ko a yanzu ma na zo da littafi ili uku. Ko a yanzu ma.
Na ɗaya.
Kaga wannan Islam in the Bible. A cikin nan na kawo hujjoji da cewa Annabi Isa ba gice shi ba. Hujja na da 29. A nan na kawo bayani na cewa Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne a cikin Bible guri 81. Allah bai biyu ba, Allah bai uku ba. Duka daga Bible ne ke kawo. A nan na kawo bayani akan babu Bible a cikin Bible, amma Kur'ani na cikin Bible har guri 36. A nan babu Bible, babu coci ko Christianity a cikin Bible, amma Islam, sallah abun wato ibadan musulmi, mafifici daga cikin ibadan musulmi, yana cikin Bible har guri 56.
Cikin wannan
A cikin Bible. Na bayani, na yi quotation a cikin nan. To domin saboda bai dukkan mutane za su iya mallaki Bible ba. Don haka idan in ba in aka ina kawo just kamar misali, kaga sallah nan, kaga sallah nan.
Haka.
Sallah. To ko wannan ma kadai ma ya isa.
Na to za a samu littattafan nan duka an yi publishing nasu?
Wato wannan yanzu yana nan tare da ku. Wato ni na sai da sun ne, ba na iya, saboda idan na je cikin annan ina musulunta da su, ina ba su kyauta. Amma idan na zo cikin musulmai, don ba ni da wani mataimaki sai Allah, don san ce a saya, saboda a cikin shi ne zan yi tafiya, a cikin shi ne zan ci, a cikin shi ne zan sake buga wani idan ya kare. To don haka sun ce a saya.
Ina fata an zo da su yanzu.
Yanzu duka zan kawo misali ɗaya kenan. Akwai comparative religion, shi ya fi wannan girma, shi about 160 something pages. To yana ba da bayani inda kowane annabi ya yi sallah, abin da yake wani abin ga yadda Qur'ani ya ce, ga yadda Bible ya ce, ga yadda Qur'ani ya ce, ga comparison, comparative religion yana nan, na zo da shi tare da wannan. Sannan akwai wanda na ce Man Among Men, ficecen wani a cikin mutane, mutum ne ficece a cikin mutane, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanda waɗanda bai musulmi ba, fafroma wannan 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 aka yabe shi, waɗansu suka yabe shi, da kuma abin da Bible ya ce a kansu. To su ne yawwa. To wannan Man Among Men, ficece a cikin mutane, wannan dai comparative religion, duk suna waje.
Yayi, to Allah ya sa albarka.
Amin, amin.
To ɗan mintuna kaɗan da suka rage mana, ba su wuce minti 10 ba, za mu ba da dama ga sauran jama'a waɗanda ko akwai wasu tambayoyi.
Assalamu alaikum.
Na sai dai da Allah, kamar yadda muka ce, muna so mu takaita saboda wannan shine session ɗaya daga cikin zama da zamu yi. Kamar yadda kuka je ke ishara, za mu muna da abubuwa da yawa, amma wannan session na farko kenan. Na amma ka takaita, malam, kuma wani ya magana da wani yake so ya ba kowa sai ya yi ba jama'a. Eh, na.
Wato tambaya na shine, ina son professor ya ba sai ya mun dogon bayani ba, amma na kalli wani kaset ne na kuma duba a YouTube, amma ban samu asalin details ɗin ba, game da Pastor T.Y. Joshua. TB Joshua. TB Joshua.
Na.
Akwai wayansu tonan asiri da wayansu suka yi cikin mabiyansa.
Na.
Maganan yana fasikanci da mabiya, shin da gaske ne?
Ban san wannan Joshua nan da kuke faɗa ba, amma faskanci a cikin a tare da priest na Christianity so yana da yawa. Kaga a America, 40 of them priests, high priests, an kama su da luwadi, har ma an kore su, an dakatar da su daga priesthood. Sai Paproma ya yafe musu, suke dawowa. Kaga bai laifi ba kenan. Akwai su ne ba su a aure. Yana daga cikin wa'azin da na yi a Gwagwalada da wata sister matron na asibitin Gwagwalada ya ce, "Ehe, to inda haka nan ne, to na zama musulmi, amma kai zan aura." Wai ni a cikin wannan watan November da ya wuce ne. To saboda me dalili ba za su yi aure ba, amma kuma ana kama su da juna? To ba za ku yi aure ba. Bible ya ce, to avoid fornication, let everyone have his own wife and let every woman have her own husband.
Wani aya ke na wannan?
Yana daga cikin the book of Corinthians.
Korintiyawa ko?
The book of Corinthians chapter 7 verse 2. A gani?
No.
Karanta da kanka.
Okay.
Nevertheless.
Okay. Gashi ne ce, "Nevertheless, to avoid fornication, let every man have his own wife and let every woman have her own husband."
To ba ce some men should have wife or some women should have husband. An ce every, every. To me dalilin wasu priest suke ce bai za su yi aure ba, wasu sister suke ce bai za su yi aure, masu ilibin nan sai bai za su yi aure ba? Me dalili?
To kaga Na Qur'ani da ya ba da labarin wannan magana, cewa rahabaniya ibtada'uha, sai ce reverend fathers da priest sun kirkiro wannan rashin zama da aure ne.
Idan aka duba
Sai ce ibtada'uha ma katabnaha alai. Allah ya ce mu ba mu shar'anta musu ba. Ba mu shar'anta musu ba. Sai ce fama ra'auha haqqa ri'ayatiha. Na haka sai suka kasa kiyaye ta yadda ya kamata.
To karanta wannan kuma.
Wato sai suka yi violating. Na'am.
Karanta 11 verse 11.
Okay, gashi shi ma ya sake cewa, "Nevertheless, neither is the man without the woman, neither the woman without the man in the Lord."
To Allah bai halicci mutum ba sai an halicci matan shi somewhere.
Na wace sura ce wannan?
Corinthians 11 verse 11.
Okay, Corinthians.
Ah, ne ba zan gaya muku quotation ba, ku mallaki littafi, duk suna ciki.
Na yawwa, to dama abin da nake so ne ma in ce kenan, wato za mu takaita ƙwarai da gaske saboda muna so kowa ya mallaki waɗannan littafai. Eh, na.
To wato yana nufi a nan, neither a man create without a woman. Duk wanda kaga Allah ya halice shi, kamar ni yanzu, ni mutum Idoma can, kaga mata na farko Bakanuwa ne, yar malamina. Kaga na biyu yar sarkin Muri, kaga na uku yar sarkin Katsina. Bana aure sai 'yan sarkin na nake aura.
To ai Prof, kai ma mai sarauta ne.
To ka gani, kaga Allah ya yi, duk wanda Allah ya yi akwai matan shi somewhere, sai Allah ne bai hada su ba. To ba wata mace da Allah ya halitta akwai mijinta somewhere, Allah ne bai sa su hadu ba. To me yasa mutum ya ce in bai zan yi auren ba? Kaga ba hujja ba ne.
A taƙaice.
Ina gani na amsa ko? To shikenan.
Eh, na.
Malam, ina son Prof ya mana bayani ne akan dogma of the original sin in Christianity.
Eh?
Dogma of the original sin.
Ina jin wannan ya kamata ya zama an yi treating nashi a nan ko?
Dogma. Original sin. Okay, forget this one is here.
Yawwa, to shikenan.
The dogma, because ba za a iya faɗe shi duka a nan ba a cikin wannan phone, don yana shi ma topic ne babba. Don haka the dogma of original sin is here. A kaga wannan ma dogma of the Trinity of Christ, dogma of da ma original sin ma na sa shi nan.
Na sa shi, The Dogma of Sonship of Christ, Dogma of Original Sin is here.
Gashi nan.
Idan a page 37 na wannan littafi.
37. Kenan yanzu dai kusan abubuwan da za a tattauna, dama abin da nake so in faɗa mana kenan. Ga sunan Prof ya yi rubuce-rubuce a kai, kuma rubuce-rubucen nan kowa yana da hali zai siya nan, Prof, kuma za ka bar mana copies insha Allah. Sannan akwai hirarrakin da aka yi da shi a tashar Sunna, duka duk sun yi shooting nasu anan akan bidiyo, don haka za a gani. To malam, ka zama kai ne na ƙarshe da Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ni malam, tambayan da nake son tambayi Prof shine, kasantuwan ya ce bai yi rubutu na musamman akan rikicin Maitatsine ba, amma shi ne ya rubuta report wanda ya aika. Ba mu sani ba yana da wannan copy din kuma
For how many years now?
Ai ba yanzu ba ne, yanzu ana magana shekara 33 kenan an shiga ta huɗu.
To, abin da na rubuta na mika wa abin na majalisar masu zama, na ajiye copy, even ko na ajiye ma, it could have been burned in my house.
Kwarai da gaske. Ok, to malam, a taƙaice, malam, ka takaita sosai.
Na farko dai, rayuwanka ta yi albarka, kuma mu Musulmi muna godewa da irin gwagwarmaya da ka yi wa Musulunci. Allah ya ƙara maka lafiya da tsawon rai.
Amin.
Me za ka ba wa matasa shawari akan kare addini irin wannan fannin? Sannan na biyu, akwai John 5:37. Ka karanta yanzu, Jesus ya ce, "My Father." Menene wannan matsayin "my Father"? Don mu zai kasancewa fahimtar zai ba mu wahala.
Idan ka ji Jesus yana cewa "my Father", not biological father, not biological father. Yana nufi my creator ne. Domin fahimtar mutane ne sai suka canja shi "my Father". Domin a Hebrew, yaren Ibrananci, idan aka ce Abu, creator ne. Abba shine uba. Amma a Larabci kusan abu ɗaya ne. In aka ce Abu, creator ne. Abba shine uba. To, in aka ce Rabbu, to a Ibrananci Rabu, Rabu matakai, wato a Ibrananci shugaba ne, kamar shugaba ne. Shugabana ne ya gaya mu. Rabu manataki, wato shugabana ya gaya mu, kamar shugaba ne, bai kuma abun bauta ba ne. Amma idan aka ce Rabbi ko Rabbi kamar a Larabci, ina nufi abun bauta ni nawa. To da sauran. Amma don haka fasala ne aka gurbata shi, aka mai da shi father. This looks like biological father, amma creator ne ake nufi a nan. To, idan kana so ka kara bayani, ka duba Britannica Encyclopedia 1946 verse 3, I mean volume 3.
To, sai shawara da wace shawara za ka ba matasa wai game da irin wannan struggle?
Eh, shawaran da zan ba matasa, idan ka je inda da'awa na gaskiya za mu yi, bai yaudaran kai ba, in da ka je cikin su ka yi da'awa, in ka kwana kana ce ƙala Allah ta'ala ko kuma ƙala Rasul, ba za su saurare ka ba. Amma in kana ce "Jesus say" ko "Bible say", za su saurare ka, su ji ka. Don haka mu kanmu a baya mun kame, mun taka tsantsa, mu riƙe addinin akan kanmu. Don da yawa yanzu ka fito gari yanzu, a nan ne yanzu na ga wani abu mamaki, bai irin shi nike gani a cikin gari ba. Nan na gan lailai lailai gaskiya, wato masu koyi da salafiyan farko, lailai gaskiya ko yi kama da haka. Domin cikin gari in ka je cikin Hausawa sosai, Hausawa ko Kano ko ina ne, sai ka gani mutum ya sa jean da T-shirt, in ya ji sallan ma ya sa goshin sa kasa, sai a ga kwankwasansa duk ya bayyana, ga tsagon duwawu a waje. Bayan su a so su yi kama da Musulmi, sun fi ƙauna su yi kama da Jacob ko Okonkwo ko kamanin su dai da suke zaba. Na ga ilin shi, abin da ya bani takaici, wani lokaci an turo mutum daga Kano, daga gurin Sheikh Mahmud Jafar, Ya zo wurina a Makurdi, ya zo ya karɓa littattafai na, ya tafi da shi har da kuɗi a hannunsa. To, ya zo gareji sai ya bugo waya, ga ni nan na sauka a gareji. Ana kuma ruwa, sai suka je suka laɓe a jikin wani gidan mutane haka. Sai na zo da moto, na ga mutum da kaftan, da hula, da wando. Sai na ga wani yana da T-shirt da jean. To sai na gani tun daga Kano ne wannan ne, mai dogon rigan nan. Sai na ɗauke shi a moto. Da ya gani na, sai shi ma ya matso, sai zo ya shiga moto. Da na yi clear, sai ya shiga moto. Na kai shi har kofan gida na, zan shiga cikin gida. Sai ya ce, "A'a, ga gidan baba na can, na gode, na gode." Ha? Bai kai ne daga Kano ba? Sai na sake komawa. Ashe wani T-shirt nan da jean nan shine daga Kano. Sai na ce, "Ɗazun da na zo na baka gani na ba?" To dama ban san shi ba, shi ma bai san ni ba. To kaga irin kamanni da in ma ko fada ne a tsakanin mu da su da wada can da mutanen aljihun baya nan, in fada ya ɓulla a tsakanin mu, in na ga mutum mai kama da haka, mai yiwuwa ne yana zuwa don ya taimake ni ne. Ne ya zan yi zato cewa shi musulmi ne zai zo ya taimake ni? Idan na da makami, ni ma zan aika mishi.
Subhanallah.
Don haka mu kanmu ma mu kame kanmu, mu yi kama da musulmi. Na zauna a cikin Turawa, musulmin su za ka gan su da coat da necktie and so everything, amma suna da hula a jihunsu. In sun yi sallah, za su yi sallah sai su sa dan wannan hula, za ka gan su kamar handkerchief, sai su fito da shi, sai su sa. Sai ka gani kowa a cikin masu, za ka kowa da hula. A nan Najeriya sai ka ga mutum da yawa a cikin masallaci ba hula. Kuma ya zama ba su so su yi kama da na kuma ga Bible amma nan ina cewa ibadanka ba zai cika ba in ba da wannan hulan ba. Kuma Bible yana cewa duk wanda ya balaga amma ba shi da gemu munafiki ne.
A Bible?
A Bible nan.
Akwai wannan karatun a cikin littafin?
Don na sa nan. Duk wanda ya balaga
ba yi da gemu.
Ba yi da gemu, munafiki ne. Duk wanda ya balaga ya soma ajiye gashi ko a hamata ko abin nan, amma bai bar wannan adon da Allah ya mishi ba, to munafiki ne. Munafinci a nan shine, yana yiwuwa kaga fararen nan su China da sauran duk da fuskan mata da fuskan mazan su iri ɗaya ne. Da Japanese and duka fuskan su kamar irin na juna ne. Sai idan mutum ya sa hijab, mai namiji kaman ka ya sa hijab, ya zo kofan gidanka, ya wuce, za ka ce, "A saya, saya, in bincike ki, in bincike ka tukuna ka shiga." Za ka yi zato mace ce. Idan ya shiga cikin gidan ya zare bindiga fa, ko kuma mai kwarto da fa, kaga munafiki ne. Amma idan yana da ko gashin baki haka ko gemu, ka san namiji ne. In ya sa hijab ya zo ma haka ce kai, za ka yi tunani biyu, ya matan nan da gemu haka. To don haka, don ile-ile irin shi haka. Don haka mu samari, mu dawo musulunci, mu yi kamanni iri na musulunci, zuciya mu iri na musulunci. Sannan kuma in muka gaya wa mutane za su yarda su bi mu. Kai ba ka yi kama da musulmi ba, amma kana ce da wancan ya zo ya zama kamar musulmi, to bai a zai bi ka. Don haka mu gyara halayenmu, sannan kuma mu yi nazarin nasu littafi. A bayan mun gyara halayenmu, muka yi nazari irin nasu littafin, mu tafi, mu je mu gaya musu kada ka sha giya, kuma mu je da kofin giya muna sha, amma mu ce kada ka sha. Mu ce musu kada ku yi zina, kuma muna da girlfriend a cikinsu, amma muna ce kada ku yi zina, kada yi. Mu fara gyara halayenmu. Sannan kuma muka je muka gaya musu, za su yarda. Kuma ta abin da suke sani, mu koya littafinsu. Wanda ya san ni a Makurdi ya fi sani na fiye da wanda ya gani na Kaduna. Wanda ya san ni a Turko, cibiyar haihuwa na, ya fi sani na fiye da wanda ya gani na. Kai da ka san littafinsu, ka fi sanin su fiye da wanda ya ji. Me yasa na Ahmed Deedat bai bar ni ba sai har lokacin da ya mutu? Don Ahmed Deedat bai taba zama Christian ba.
Shi nazari ya yi, amma ni ya haife ni Christian, shi ya sa duk inda zai tafi sai ya neme ni mu tafi. Don wani quotation sai ce an tambaye ni kaza, ina zan samu abin da ya yi alaka da zan na sai duba nuna mishi.
Na, to Allah ya saka da.
Amin.
To malam, kai ne na ƙarshe, lokacin mu ya hadda minti 5.
Dama ni tambayar da na so ne ma professor.
Na'am.
Da farko Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
A cikin maganan ka ka ce ko kuma yana nuna tun farkon shiganka musulunci kamar ka haɗu da malamai ne na ɗariƙa, kamar ka ce ka yi zama gidan Nasiru Kabara. To wani abu.
Na yi addini huɗu.
Na so ɗan ƙara shi.
Bari ya ƙarasa tambaya. Eh,
Yawa, kuma sai na ji a cikin bayanin ka kana soke Jawahirul Ma'ani. To sai ni da farko sai na ɗauki to ma'ana kai watan zunzurutun ɗan ɗariƙa ne tunda ka yi zama gidan ɗariƙa. To sai na ji kana sukan Jawahirul Ma'ani, sai na ji abun ya ɗan yi abun nan.
A bai na sukan Jawahir Ma'ani ba, ba na sukan Jawahir Ma'ani. Na faɗa origin nashi ne.
Yawwa.
Inda ya fito ne.
Gaskiya ka faɗa.
Yawwa. To kuma gashi ma'ana ni na yi addini huɗu.
Addini na.
Addini daban-daban huɗu. Don haka ku koya addini daga gare ni, saboda na dandana addini huɗu. Na ɗaya, an haife kanina. Da aka haife kanina, sai kakana sai ya ɗauke ni daga gaban iyayena ya kai gurin shi. A gurin na zo na har na gama primary school. Lokacin da ina tare da kakana din, yana nuna min addinin tsafi. Yanzu haka ma na san wasu. Yanzu idan ka kawo kwariya ka ajiye a gabana a nan, ka zuba ruwa, to sai ce ka kira abokin gabanka wanda baya kaunanka, kai kuma baka kaunan shi, ka kira shi ka gani, za ka ga fuskan shi a cikin ruwa. Kariya ne, bai fuskan shi kake gani ba, fuskan kanka ne, amma cikin tsoro kake gani.
Addinin tsafi ne wannan.
Tsafi ne. Yanzu haka in ka duba kwariya, duba ruwa a cikin kwariya, da in ka ga wannan fuskan wannan abokin gaban ka nan, kana son in kashe maka shi ne? Eh, ka kashe shi. Zan kawo wuka in tsoma cikin ruwan, sai ka ga jini ya basu poyo a cikin ruwan. To kariya ne, bai jini ba. Red potash ne aka dan safa a gefen wukan, bai za ka gan shi sai ba. Idan ya shiga ruwan, sai ka gani ya narke, sai ka ga duk na jinin ne.
Kanwa ce ja aka sa.
Red kanwa kaman ja din.
To amma Prof, yana faruwa kuma irin hakan ya can ya mutu?
A'a, bai da yaudara ne kawai. Mutuwa sai Allah ya yarda. Yaudara ne kawai, amma akwai abin da za a yi don wancan ya mutu. Ka sa idan ka in an baka irin yan kanawan, ka cika jihunka da kyau, ka je can ka ya to madalla, ka je can ka samu wani na kusa da shi, ka shirya ka bashi inda zai sa mishi guba.
A daidai lokacin.
A daidai lokacin. Idan ya sa mishi guba, in ya ci ya mutu, ka yi nasara.
Shikenan, sai a ce wannan tsafi.
Eh, tsafi ne, ba shi ba ne. Wani abu ne daban.
Addini na ɗaya kenan.
Addini na ɗaya kenan, na yi addinin tsafi. Na biyu, da na yi girma na samu teacher grade 2, sai aka ce in je in koya zama pastor. Na koya addinin Christian har na kai highest peak. Na zama kafiri kafiri, namijin kafiri wanda bai kafiri ba, amma fi kafiri kafirinci. Kaga addini na biyu kenan. Da na shiga addinin Musulunci, a sai ban shiga Musulunci ba, na shiga Tijaniya ne. Ina gidan Sheikh Sani Kafanga. Kaga idan Sheikh Ibrahim Kaulaha ko da yaushe ya zo Kano, a gidan mu yake sauka. Ina gidan Sheikh Kaulaha, I mean Sheikh Sani Kafanga. Sirikina ne, matana na farko 'yar shi ne. To sai wata rana na ɓare lemu da abarba a cikin katon, ina saukowa da shi. Da aka gani lakadan, wato ina sauka daga gidan sama, daga birni ina sauka kasa da bawon lemu da bawon abarba a cikin katon. Musulmi an wani haka suka yayaga har katon ma aka cinye, wai ana neman albarkan Sheikh.
Ruwan da ya yi wanka a cikin baf, sai na cire baf, na wanke baf, ruwan yana kwararawa a waje. Sai malam ya yi mun tsawa, wani shege ne ke zuba da wannan ruwa maza maza haka, mutane suna shan ruwan wai suna dattin wani da sabulu. Idan ko da yaushe ina so kowa sai a dinga zuwa ana hannu da ni, don saboda ana zato na yi hannu da shi can, ruwan da ya yi hannu da shi ya samu aljanna. Don ni ma hannu da ni tun daga can ne ma sai ana mamasa hannu na saboda a yi hannu da ni. Sai na nazarin a zuciya na, haka addinin Musulunci mai yake? In bai domin tafiya na Iraq ba ne, da ya san duka addinin Musulunci ba tsafta ciki. Ga ruwan wankan wani ma a sha a kai da daddare idan kafa ya doke, sai a ga mace ta shiga da lullubi, ba aka san kowa ne ba. Da ranan sai dinga yana musu addu'a, yana wa mata addu'a. Na karanci a cikin littattafan ƙananan fikihu ko Ahalari ko Ismawi da sauran, ba yin sallah sai da alwala. Kuma wanda ya safi mace a hannun shi ya tabi jikin mace, to sai ya yi alwala, ko da tafin hannu ne, ko da tafin yatsu ne, kai ko dan zaidan nan na hannun da inda ka safi mace da shi sai ka yi alwala. Amma Sheikh Ibrahim zai safi mace yana musu addu'a, ya sariha mista sarihina, ya gausu mista gausina, ya mafarijin kalbin, sai kuma ya tashi mana sallah. To in bai domin na tafi Iraq ba ne, sai in gani kai abin ba daidai, ba bambanci da wancan da wannan. To daga Iraq din, da ina Iraq, dawowa na daga can da Iraq din, sai na ga ya lailai addinin Musulunci a nan yake, wanda nake gani a can ba Musulunci ba ne. Muna na a zaune da shaka sai har zuwa 1978, sai na ji wani yana wa'azi a Jos, Sama'ila Idris. Da na ji wa'azinsa, ya ji wa'azinsa, ni ce eh, irin addinin kenan da nake gani a Iraq ya bambanta da irin na Nigeria. To shine kaga na yi addini guda uku kenan ko? Yau ina cikin Ahali Sunna. Na yi addini huɗu a rayuwar nan. Allah ya sa mu tabbata cikin Musulunci.
Malam, ka ji amsa ka gamsasshen bayani. Prof, Allah ya saka da lallai mun karu da abubuwa masu ɗimbin yawa ƙwarai da gaske, kuma ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa rayuwarka albarka.
Amin, amin.
Allah ya ƙara jan kwananka.
Amin.
Allah ya ƙare ka da lafiya.
Amin.
Wata magana da ka faɗi a can baya, ban sani ba tana nan cikin littafin nan, maganar tafi wadda ka ba da reference a cikin Bible.
Ina cikin wannan ne, da cikin babban.
A cikin babban.
Eh.
A cikin, to shi kenan, insha Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Jama'a masu kallo da sauraron mu na kusa da na nesa, muna godiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sakawa Professor Dauda Ojobi a madadin ɗalibai na makarantar Darul Hadith. Bari in ɗan yi wani fashin baƙi. Kamar yadda kuka ji daga bakin shi, yau shekarar shi 47 a cikin addinin Musulunci. Ba a itibarin wannan cewa wanda ya musulunta. Ba a ko ɗayan ba don tarihi ba, ba dalilin da zai sa Prof ma ya ce shi musulunta ya, domin a Musulunci ya rayu. Na biyu, ba a Musulunci kaɗai ya rayu ba, ya rayu a cikin duniyar ilimi. Ina tsammanin wannan tarihin na ƙarshe da ya kawo ya isa warkar da wasu abubuwa da dama waɗanda kenan ashe Professor, da ka zauna ba kai karatun addinin Musulunci ba, da kana cikin addinin nan na uku har yanzu.
Da ƙwarai kuwa.
Da har yanzu baka shigo Musulunci ba.
Ba shigo ba. In bai don boko, ma addinin boko ba, da karatun boko ba ne da ban san Musulunci ba, don Bible ne na karanta na ga Musulunci.
A banda wannan ma, wato da ka shigo cikin addinin Musulunci kana gidan Sani Kafanga.
Eh, da har yanzu da na tabbata gurin.
To kaga da har yanzu a addini na uku kake.
Allah ya isa wannan abun. Shekara 19 ina wazifatu Sheikh Ahmad Tijani.
Allah ya isa, Professor.
Shekara da 10, Allah ya isa.
Baka yafe ba?
Ban yafe ba.
To, kun ga
Na ce na yafe, wasu za su ci gaba da, amma da na ce in ban yafe ba, an san aibin, sai a gane aibin shi.
To kun ga wannan yana nuna magana da nake faɗi ɗazu. Menene mafita ga musulmi kenan? Karatu, ilimi. Sannan da wannan ne za ku gane bambancin bayanan da nake akan mutum ya musulunta jiya, kun zo kun ɗora shi kun ce karantar da ku, me zai karantar da ku? Yanzu kana ga ilimi ya haɗa ya amfani, tun farko ya fara wa kanshi tambaya. Mutumin na ya wuni yana shafa mata, amma kuma an kira sallah ya zo ya wuce musu sallah. Ina Ishmawi da ya ce wanda ya taɓa mace ba alwala? Ina Ahalari? Kaga da ba wannan karatun akwai matsala.
Sosai.
To don haka kira na zuwa ga waɗanda ke shiga cikin addinin Musulunci shine su ba da muhimmanci game da koyon addinin Musulunci a wurin waɗanda suka iya Musulunci. Na ɗaya kenan. Na biyu, kira na zuwa ga ɗalibai, hakika wanda zai da'awa dangane da Kiristoci su shigo addinin Musulunci, to yana buƙatar cikakken ilimi na addinin Musulunci kafin ilimi na addinin Christianity, saboda shi ne zai baka cikakkiyar dama ta comparison, ka iya aunawa. Na uku, hakikanin al'amari, mu sani da cewa ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Yanzu kun ga shi wannan abin da yake nuna mana, Profesa ya zauna a gidan Sheikh Sani Kafanga, gida ne ɗaya daga cikin gidajen Tijjaniya, duk wanda ya san Kano. Na biyu, shi yanzu ba ya ji labarin Kaulaha ba ne, ya ga Kaulaha, ya yi mu'amala da Kaulaha. Na uku, yanzu shi Profesa kafin ya ji wa'azi a bakin marigayi Malam Sama'il Idris game da Izala ko ba Izala ba, shi tun yana Christianity ya san cewa Jawahirul Ma'ani ba musulmi ne ma suka rubuta shi ba, wanda wannan details na information da yawa daga malaman Izala ma ba su san haka ba. Na san wannan yana daga dalilin da 1995 da ne karatun littafin Al'aqidatu Tahawiyya ya haɗa mun faɗa da 'yan Tijjaniya. So da na ɗauko wannan magana cewa Jawahir Ma'ani ba ma musulmi ne ya rubuta shi ba, a lokacin malaman Ahlus Sunna ne ma suke mamakin wannan magana, yaya, ina ma na samo ta? To sannan ina son ku tuna hadithin Dimamu ɗan Tha'laba da na karanta muku ran nan a cikin Sahih Muslim da Sharhu Sunna da riwaya ƙarshe da na kawo muku ta Musnadul Imam Ahmad. Dimamu ɗan Tha'laba ya ji labarin Musulunci ne a bakin sahabbai, sai ya taho Madina, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya mai sharhin Musulunci. Da ya koma garinsu yana tara jama'a sai ya ce, "Allah ya tsine wa Lata da Uzza." Suka ce mishi, "Saurara Dimam, za ka haukace. Dimam, ka saurara, kuturta za ta kama ka, za ka yi kaza, za ka yi kaza." Ya ce tir da su, ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa. Amma Dimamu ɗan Sa'alaba bai iya samun courage ne ya condemning waɗannan abubuwan bautan ba, sai da ya je samo ilimi mai nagarta. Yanzu ku ji abin da professor yake faɗi, wanda inda ordinary mu ne muka faɗi, 'yan Izala ko 'yan Salafiya, da hatta masu sauraronmu daga cikin almajiranmu da waɗanda ke da aƙida ko manhaji irin namu sai su fara shakka, ya za a kira Tijjaniya wani addini daban? Yanzu ran na yi magana cewa da Malam Abubakar Gumi ya jefa musu ƙalubale su zo su karantar da littafansu, sai suka koma suna karantar da littafan Musulunci. Haka na faɗi. Da yawa daga cikin ku wasu suna mamaki don me zan ina faɗin haka da yaƙini. Ni na san Jawahirul Ma'ani ba littafin Musulunci ba, amma da shi suke hujja. To da malam ya ce su zo su karantar da littafansu, da sai su sa Jawahirul Ma'ani. Amma sai suka koma suka sa Muwatta, sai suka sa Tajul Jami'ul Usul, sai suka sa tafsirin Qur'ani. Waɗannan littafan musulmi ne. Kaga gashi Professor Dawud Ojobi yana cewa ya shiga wani addini, ashe ba Musulunci yake ba. Don haka ya lissafa cikin addinan da akwai addinin tsafi na gargajiya, akwai addinin Christianity, akwai addinin Tijjaniya. Amma ka duba abin da ya fi mishi zafi shine na uku, tunda ba mu je yayi wa na farko Allah ya isa ba, na biyu bai musu Allah ya isa ba, na uku yawa Allah ya isa. Kun san me yasa? Ba shekara 19 ce ba ma, a'a, yana ganin ya shigo turbar addini na gaskiya ne, ashe he was misguided, ashe an ɗora shi akan wani abu.
To da wannan ne za ku gane shin wai mu da ke da'awa zuwa ga aƙida ingantacciya zafi ne muke da shi, ko kuwa mun gano abin da mutane ba su gano ba ne, ko mun san abin da mutane ba su sani ba ne. Na uku, Profesa ya yi magana wadda wannan magana ga fassara ta can Sayyidina Umar ya yi yau shekara 1400. Ya ce la ya'lamul islam, la ya'riful islama man la ya'riful jahiliya. Wanda bai san jahiliya ba, bai taɓa yin addinan ƙarya ba, to bai san addinin musulunci ba. Gashi profesa ya yi, ce ya yi addinai guda huɗu. Don haka a samu garanti abin da yake a kai a yanzu shine gaskiya kuma a kwaikwaye shi. Daga ƙarshe sai fassara cewa musulunci yake kuma shi ahlus sunna ne. Me yasa? Yana da yaƙinin addinin tsafi ƙarya ne, addinin Christianity ƙarya ne, addinin Tijjaniya ƙarya ne. Yanzu Allah ya tabbatar da shi akan addinin Alƙur'ani da sunna. Kaga wannan yana fassara waccan magana ta Umar. Yanzu shi professor yana gaya muku tun 1960s Challenge Bookshop gashi can akan kwanar Bank PHP a Kaduna ka shiga. Yana cewa shi ne ɗan arewa na farko da ya fara riƙe wurin a matsayin bishop, babban masani na addinin Christianity. Ga masu girka mai abinci, ga manyan motoci jeep jeep irin na da, Land Rovobi, ga abinci, ga komai. Amma ya bari. Da ya bari ba ƙauyensu ya koma a Benue ba inda ma aka san darajar shi. Ina ya tafi? Gashuwa ya je ya shiga cikin almajirai ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago-dago with PhDs. Saboda me? Saboda ya je yana so ya koyi karatun Ƙur'ani. Ku ji kalmar da ya ce, lokacin babu malamai birjik. Aka ce sai ya je Gashuwa. Ina ne Gashuwa? Gabas kenan. Shine jihar Yobe a yanzu. Ku dubi kaskancin da ya shiga a lokacin, ya ce ya je bai saba wawa ba. Profesa ya haƙuri, yanzu aikin jarida ne ya tashi nake yi. Ina analyzing duk lakcocin naka. Ya je ya shiga cikin almajirai, bai saba wawa ba, bai saba cin abu da wawa ba, ya ce sai a wawashe sai dai ya siɗe. Me ya je koyo? Ya tafi koyon Ƙur'ani, ya tafi koyon addinin musulunci. Ku ji abin da ya faru a hanya. Shi dai Turanci yake ji, shi kuma wancan Hausa yake ji ko Fulatanci, sai ya zama me? Akwai barrier a communication, akwai matsala. Sai zama karatun da aka rubuta mishi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, baya iya karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim din dan bai ji menene wancan yake cewa ba. Me aka ce mishi? Malam ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai rubuta ta da shorthand. Ya yi wata magana mai matuƙar muhimmanci wadda na sha yin shigen irinta. Duk lauya, duk ɗan jarida ya kamata ya zama yana da basira ta tattara abubuwa. Ya ce gashi na an koya musu ilimin shorthand. Ya ce kuma har yanzu ba irin lauyoyin yanzu wanda zai ce wa mai shari'a, saurara ina rubutawa, me ka ce? Come again. Ba come again a wurin 'yan jarida, ba come again a wurin lauyoyi, ba come again. Kana ji ya ce yana fara rubutawa, yana karke faɗi, shi ma yana karke rubutawa. To a nan wani ƙalubale ne ake jefa mana, shine mai quality of education. Ilimi mai nagarta shi yake samar da haka. Bakin fata ne gashi dan uwanmu. Saboda haka ya je rubuta, da aka zo kuma aka fahimci ga abin da ya sai ya ɗauka cewa ci gaban aya ce. Malam kada ka ce ga abin da, sai ya ƙara rubuta, sai ya haddace gaba ɗaya. Duk wannan na kwatanta muku wannan da gwagwarmaya da rayuwar Salmanul Farisi ya sha, Salmanul Khair Ibnul Islam. To abin daga ƙarshe nake so in tabbatar mana shine magana da na fara da ita. Hakika ba za a fahimci addinin nan ba sai an yi karatu. Kuma ni na gode Allah, wannan mutum Allah ya fassara zuciyar shi saboda Allah yake. In ba haka ba, ina gaya muku bala'o'in rayuwa da ya shiga da waɗanda yake ciki da waɗanda yake fuskanta a yanzu ya isa ya bar musulunci. Amma ko kaɗan baya kaɗawa, ko kaɗan. Me yasa kenan yanzu wai saboda lallashin wani ya zauna a cikin addinin musulunci za mu yi ta kallafa wa kanmu?
Mafi girman abin da ya dace mu yi, mu karantar da shi addini. In ba don haka ba, 1 bisa 100n wahala da matsalolin da dattijan nan yake fuskanta ta isa tuntuni ya bar musulunci. Na ɗaya kenan. 1 bisa 100n alherai da ake turo mishi da gori da ake mishi, gashi nan ka musulunta, ga musulmi sun baka cikin wahala. Dattijo irin wannan at the age of 77 yana gidan haya, an ƙona mishi gida. Sarkin Musulmi ya san an ƙona mai gida, Sarkin Zazzau ya san an ƙona mai, Sarkin Kano ya san an ƙona mishi. Duk wani babba a ƙasar nan zan kira maka sunan shi ya san an ƙona gidan shi. Shi bai san nasa, har hoton gidanka na da shi da aka ƙona. Kamar yadda na ce, ganin shi ne kawai, ba mu taɓa saduwa ba sai jiya. Amma pieces of information, tattaruwar bayanai da nake da su a kan shi, Allah ne kawai ya nufe shi sai muka haɗu. Allah ya saka maka da alheri, kuma Allah ya ƙara maka ƙarfin imani. Ƙarshe abin da nake jaddadawa shine ta hanyar karantar da mutane, mu sanar da su addininsu, shine kawai zai riƙe imaninsu. Amma wani ya shigo musulunci, an kaɗa zuciyar shi, mun sai mishi mota, to gobe sai kuma a sake sai wa sa'an shi jirgin sama. Za mu iya? To don haka, Profesa, ina ganin kai ne na farko da zan iya cewa babban abin koyi a zuwa yanzu wanda ya kamata duk wani mai shiga addinin musulunci ya tsaya ya kwaikwaya, shine ba da muhimmanci akan cewa ya shigo bauta wa Allah ne, ba ya shigo bauta wa musulmi ba ne. Musulunta da ya yi amfanin kanshi ne, ba amfanin musulmi ba ne. Don haka ko musulmi su girmama shi, ko su wulaƙanta shi, ko su tozarta shi, yana nan akan addinin musulunci. Wannan ba zai iya samun haka ba sai in ya samu ilmul yaqin. Ilmul yaqin shi yake haifar da haqqul yaqin, shi yake haifar da ainul yaqin. A lokacin da ka kai ainul yaqin, shi kenan. Yanzu wannan dattijan ba yadda za ka yi da shi. ‘Ya'yan shi a musulunci ya haife su, ba san komai ba sai musulunci. So maganar su tafi wani wuri ko ya tafi wani wuri, wannan ba shi ba ne. Saboda haka muna maka addu'a, Allah ya ƙara rayuwarka albarka, kuma Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa. Abin da kake tsoro a rayuwa, Allah ya amintar da kai shi. Allah maɗaukakin sarki ya biya maka buƙatu duniya da lahira. Makarantar mu ta Darul Hadisi Salafiya tana mai matuƙar farin ciki da maraba wajen mu'amala da kai. Kuma abin da mu kai mana, mu we feel honored, mun ji daɗi, kuma daraja ce. Ba mu muka tafi, a'a, kai ka taho neman mu, kuma ba ka taho neman mu don buƙatar wani abu ne sai don addinin musulunci. To Allah ya saka maka da alheri. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma wannan zama mun ƙaru ƙwarai da gaske. Kamar yadda muka ce, jama'a su yi haƙuri, za mu taƙaita a nan. Muna masu cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.